وتقوى وزهدا واعتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصنا جميعا عن غرور وعن أهواء.
Da za ku dogara ga Allah kamar yadda tsuntsu ya dogara gare shi, to da Allah ya azurta mu. Tsuntsu zai wayi gari da safe yana jin yunwa, ba shi da komai, amma yamma zai ƙoshi, Allah ya kawo masa. Amma mu ba mu yadda ba, mun watsar da yaƙini, mun watsar da dogaro da Allah. Ta fuskar magani, ni yanzu ban ga ciwon da ba zan warkar ba, wallahi ba ciwon da ba zan warkar ba, kowane iri ne, har HIV nawa na warkas da izinin Allah, kuma da yaƙini da addu'a. Nawa nawa aka yi algabata wai ba cutar HIV ma ba ta da magani. Kai ne baka sani ba, ba ka da sika tsakaninka da Allah. Ai idan ka sami yaƙini tsakaninka da Allah, ƙasa kaɗi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gidan talabijin mai albarka, a wannan rana mai albarka, mai fadala da ɗaukaka. A yau ina ƙara shelanta wa duniya ta ji, kowa ya ji, babu wani abu da a duniya da ba zai yiwu ba, babu. Duk abin da ka sani ko kika sani a duniya, to zai iya yiwuwa. Kawai a wajenka ne ba zai yiwu ba, ko a wajenki ne ba zai yiwu ba. Amma in dai Allah ya halicci abu, ƙwaƙwalwar ɗan adam ta sawarto wannan abin, to abin zai yiwu, kuma ta hanyar addu'a. Tsafi ƙarya ne, tsafi da Allah ƙarya ce. Bokayen zamanin nan yanzu ƙarya suke, ba ma bokayen ba ne, ai babu boka ma a yanzu. Kawai 'yan damfara ne, 'yan rufa'ida ne. Hasali ma tsafin ba su iya ba, bare ma har ka ce ka je wajen mushriki, ka je wajen ɗan iska kawai. Ai shirkan ma bai iya ba. Shirka a wajen matsafan wannan zamanin da bokayen da 'yan borin da 'yan tsibbin, ai ta ƙarya ce, ba su iya tsafin ba. Saboda haka duk mu watsar da tsafe-tsafe, mu watsar da shirkoki, mu watsar da komai, mu zo mu rungumi addu'a. La ilaha illallah al-hayyul qayyum. Ban ga wani abu a duniya da wannan addu'ar ba za ta warkar da shi ba, ko menene. La ilaha illallah al-hayyul qayyum, ismullahi al-a'zam, sunan Allah mafi girma. Duk abin da ka roƙa da shi Allah zai karɓa. Ha kuma ina kiran mutane su zama masu yaƙini, su zama masu yadda da Allah. Ka zama in ka roƙi Allah abu, Allah zai karɓa maka. Amma wai za ka yi addu'a, Allah, Allah a ba mu kaza, to Allah ko za ka ba mu ko ba za, malam, ba za a baka ba. Kana roƙon Allah kana wai ko za a baka ko ba za a ba, ai ba za a bayar ba. Ai ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, in ji manzon Allah. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa Allah ya karɓa. Manzon Allah ya gaya mana, law annakum tawakkaltum ala Allah la razaqakum kama yarzuqu tuyur taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Da za ku dogara ga Allah kamar yadda tsuntsu ya dogara gare shi, to da Allah ya azurta mu. Tsuntsu zai wayi gari da safe yana jin yunwa, ba shi da komai, amma yamma zai ƙoshi, Allah ya kawo masa. Amma mu ba mu yadda ba, mun watsar da yaƙini, mun watsar da dogaro da Allah. Ta fuskar magani, ni yanzu ban ga ciwon da ba zan warkar ba, wallahi ba ciwon da ba zan warkar ba, kowane iri ne, har HIV nawa na warkas da izinin Allah, kuma da yaƙini da addu'a. Nawa nawa aka yi algabata wai ba cutar HIV ma ba ta da magani. Kai ne baka sani ba, ba ka da sika tsakaninka da Allah. Ai idan ka sami yaƙini tsakaninka da Allah, ƙasa kaɗi ba rai ne. Da yawa akwai mutumin da zaka gan shi tufafinsa sun yi budu-budu, akhbara, ya yi ƙura, wato madfu'un bil abwabi. Inda za a je taro za a ce fita ban da kai, Amma law aqsama bil maula abarra, da zai ce Allah na rantsi na Allah sai ka yi abu kaza, Allah ya ce sai na yi. Akwai bayan Allah irin wannan. Akwai mazala ya ba mu labarin la yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai riƙa yin nafilfili ba sai na so shi. In ko na so shi, zan zama jin sa ne, ganin sa zai zama gani ne, in zai danki abu zai zama ni ne na dankar. Kafarsa da ya tafiya zai zama ta kudura ta yake tafiya. Da zai roƙe ni, wala in sa'alani la'udiyan, da zai ce Allah ai kaza, da Allah ya bayar. Da zai ce Allah kar ai kaza, da ba za a yi ba. Saboda haka muna da istijaba, alhamdulillah. Ba alfahari muke yi ba. In mun roki Allah, Allah yana karɓa. Amma yaƙini muka sa a ranmu kawai. Nan da nake zaunan nan, nake nan da kai da kake ji na, ina ji da yaƙini akan ba abin da ba zai yiwu ba, kuma na yadda Allah zai iya komai. Shi yasa ma na faɗa, na ƙara faɗa, na maimaita, zan iya cire aljani ko ina yake a duniya da izinin Allah. Ina nan a zaune, kana Maka ko kana Indiya ko kina America ko kina ko ma ina ne, ina nan a zaune yanzu nan in cire aljanin, kuma da izinin Allah ya tafi, kuma ya tafi da izinin Allah. Mara lafiyan da yana can a kwance an rasa yadda za a yi da shi, ina nan, ba ma aljani ba, zan ce ku ɗebi abu kaza ku bashi, ko ku ɗauki ruwa ku bashi, ko ku ɗaga mana ruwa sama mai addu'a, kuma ya sha ya warke da izinin Allah. Malam, ku kama yaƙini da shi, shine komai. Yaƙini shine haƙiƙanin komai. Wanda ya rasa yaƙini ya rasa komai. Sadaka da za ku yi yaƙini, ku ce Allah ya ruwa a yau, Allah sai ya yi. Matsalan mu ba yaƙini. Sadaka Allah ya azarta mu da yaƙini. Allah ya taimake mu, ya zama gatan mu, ya dafa mana. Wannan dan jan hankali ne ga mutane da a koma kan doron yaƙini, a koma kan doron addu'a. Malam, yanzu wani zai ja addu'a sau 1000 ba a karɓa ba, wani yana jan guda uku an karɓa. Me bambancin? Yaƙini. Wannan shi yana addu'a yana wasa, yana tunanin ba za a karɓa ba. Ya yaushe ma zan ai inda na daga an karɓa kawai. Saraka ni ina faɗa kawai, in ka gani ban shiga aljanna ba, ban mutu ba. Haka nake ji a raina, na roƙi aljanna kuma an ban. Allah mai kyauta ne, ya ban. A wajena Allah mai rahama ne. Ni kawai rahamar Allah na sani. Saboda haka a wajena kawai ina mutuwa aljanna, ko hisabi ba za a yi mun ba insha Allah. Ai aka ce ku tsara Hafiz a masa hisabi, ta ɓaci. Ai na ai in ka ji ana ku tsaya wayat wayat, ta ɓaci. Ai Hafizu aljanna, udkhuluha bi salam, udkhuluha bi salam, ya Hafiz udkhulul janna. Haka za a ce min da izinin Allah. Haka na kadarta kuma na roƙa, kuma insha Allah sai Allah ya sa mu shiga gaba ɗaya. Mu ɗaga mu addu'a da yaƙini. Marasa lafiyan da suke duniya, Allah ka ba su lafiya. Masu ciwon aljanu da waɗanda aka yi wa sihiri da masu neman mukami da karatu da aure, Allah ka ba su albarkan manzon Allah. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تقضي جميع حوائجنا بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا مجيب دعوة المضطرين ويا باسط اليدين بالعطايا. نسألك اللهم ألا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا ودود. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
وتقوى وزهدا واعتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميع.